Alhamdulillah jama'a, a yau ne ake gudanar da zaɓe a Lebanon, zaɓen ƙananan hukumomi da kuma 'yan majalisu da kuma gwamnoni. A labaran da muke samu dai, jam'iyyun dakarunmu, dakarun musulunci na Amal da kuma na Hezbollah, su ne suke samun nasara a wannan zaɓen da suke samu na gaba ɗaya ƙasar. Wanda abin mamaki, a shekarun baya goyon bayan da ba su samu ba akan wasu gurare, musamman a cikin babban birnin Beirut, da wasu kujeru da ba su ci ba, a wannan karan gabaki ɗaya su suke lashewa. Inda gabaki ɗaya ƙasar, wato da kiristocinsu da ahalar sunnansu da kuma saura mabiya ahlul baiti, wanda suka haɗu suka goyawa su dakarunmu, dakarun musulunci a gindi, wanda suke ta gudanar da zaɓen. Wannan zaɓen ya ba duniya mamaki ga baki ɗaya, wanda za a iya cewa dai majoratin waɗanda suka fi ci su ne Amal da kuma jam'iyyar Hezbollah kenan, wanda su ne daman suke ta fafatawa da ƙasar Yahudu. Shine za mu iya gaya muku cewa dai haƙuri yana da daɗi, kuma wani lokaci ka yi shiru ma domin wasu ka nuna musu halin da duniya take ciki, shi ma kanshi nasara ne. Dakarunmu, dakarun musulunci sun yi shiru a lokacin da aka tirsasa su suka yi sulhu. Bayan sulhu muka hangi ƙasar Yahudu tana kai manya-manyan hare-hare a dukkan wasu ɓangarori na Lebanon, wanda gwamnatin ƙasar ta ƙi hanawa kuma ta ƙi hanawa kuma ta ƙi yaƙar wa'annan sojojin suka yi ta mamaya a cikin Lebanon, wanda da a ce dakarunmu sun yi yunƙurin kai hari ko kuma maida musu martani, da yanzu faɗa ne zai kaure tsakanin gwamnatin Lebanon da kuma gwamnatin dakarunmu. To nan fa dakarunmu suka gano irin abin da suke niyya da abin da suke buri, sai suka koma gefe suka yi shiru, wanda daman babban burinsu a gudanar da zaɓen. Abin farin ciki da zan gaya muku, ashe shugaban ƙasar, firaministan ƙasar Lebanon wanda muke gaya muku, wanda yake karɓan, wanda yake gudanar da gwamnatin Lebanon a yanzu, ashe wai shugaba ne na riƙon ƙwarya, wanda a yanzu ne su wa'annan 'yan majalisun za su fitar da shugaban ƙasa, wanda daman sai an yi zaɓen su ne, su kuma su ne za su zaɓi shugaban ƙasa, ba wai zaɓen su ake yi ba. To yanzu ne dai za mu ga ƙarfin dakarunmu, dakarun musulunci, da kuma ƙarfin dakarunmu na gwamnatin Lebanon gabaki ɗaya, wanda muna tunanin cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarin ƙasar Yahudu. Wanda ƙasar Yahudun hakan ne bata so ba, shi yasa take ta kai hare-hare a garuruwan dakarunmu da kuma ɓangarori na cikin Beirut, wanda tana so ta harzike wa'annan dakarun namu su fito. Idan suka fito, sai kuma a zuka wannan gwamnatin da aka bata riƙon ƙwarya ta haɗa da gwamnatin da kuma su dakarun Yahudawan da kuma Turawan su haɗu a yi ta ba ta kashi, wanda ba a so a kai ga marhalan da za a yi wannan zaɓen da ake kanshi a yanzu. To da Allah ya sa sun gane, sai suka yi shiru, wanda a yanzu gashi nan kujerori majoratin a cikin kashi 100, kusan 99 ga baki ɗaya dakarunmu ne suka samu nasara a cikin Lebanon, wanda ga 'yan ƙasar nan za ku ga suna samun murna, suna murna kuma suna marhaba da zuwansu, wanda sun riga sun gane cewa fa gwamnatin ƙasar nan ba kare su za ta yi ba. Asali tana kallo ana ci mutu mutunci, bata hana ba kuma bata hana ƙasar Yahudu ta daina kashe su ba. Shi yasa suka raja'a suka koma kan dakarunmu gabaki ɗaya, wanda a yanzu dai za a iya cewa gwamnatin Lebanon ta koma gwamnatin dakarunmu na musulunci gabaki ɗaya biyu. Saboda haka yanzu ne za su fito da ƙarfinsu, kuma za su fito su tunkari wannan ƙasar, kuma babu yadda za a yi munafurci, saboda 'yan majalisun da gwamnonin gabaki ɗaya a ƙarƙashin wannan jam'iyyar ta fito. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, mu ne kowa da kowa fata alheri. Mu dai 'ya'yan manoma ne. Dalilin da ya sa noma babbar sana'a ce kuma shine abun da muke rayuwa da shi. Shi yasa kullum ba mu da abun da muke kira ga gwamnati illa ta duba manoma. Domin a Nijar mafi yawan manoma a ƙasar mu manoman damana ne. Manoma ne waɗanda suke aikin damana. Kuma da ruwan damana ne muke noma mafi yawa. Kuma ƙasar mu tana buƙatar kayan aiki, ban mu da su. Mafi yawan mu talakawa ne ke noman, basu da ƙarfi. Domin mu ƙasashen mu ba dole ba ne taraktar ya mana aiki. Ɗan waɗannan ƙananan abubuwan da zan kakkafe muku, wannan su ne muke buƙata gwamnati ta kawo da wurwuri. Ta yo odansu ta kawo ma talakawa domin samun sauƙi ta hanyar al'amarin noma. Taraktar miliyon kaza ya fi ƙarfin talaka, ya fi ƙarfin talaka. In ma meri aka kawo su, a meri ken akwai su, amma sai wani tun da aka kashi shekara da shekaru bai ma taɓa ganin hanyar da yake bi ba, ballantana ya je yi noma. Baka san wanda ake yi ba, daga su merurrukan da masu gida da masu gidajensu da miyar su ne ke harkoki da abinsu. Kai talaka baka san wanda ake da shi ba. Don ka muke kira ga gwamnati ta sayo mana kayan noma irin wannan 'yan ƙananan injinuka, 'yan ƙananan taraktar na hannu waɗanda ake noma, wanda wani bai wuce jikka 150 ba, wani bai wuce 200 ba, wani 300. Ta kawo su, ta sauƙaƙa su, talakawa su saya, su gyara gonakinsu, su yi noma mai yawa, waɗanda adadaji za su, in mutum na noma eka 2 zai noma eka 4 ko eka 5.
Zai noma abinci har gwamnati ta samu ta saya ta sayar a ƙasashen duniya. Ya kamata a duba al'amarin nan, ba banza muke kira ba, saboda mu noma gadon mu ne, abin da yake birge mu ne. Dukkan rashin kayan aiki ne da rashin kulawa shi yasa ka gan mu nan cikin ƙasashen nan muna yawace yawace. Wala dan Nijar idan yana ci yana koshi, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani aiki wanda talaka ba zai ba, babu wani aiki wanda matasan Nijar ba za su yi ba. Kawai matsalar mu kayan aiki, problem kin mu kayan aiki. Yanzu misali, idan aka kawo wannan abubuwa aka sauƙaƙa su, aka baiwa talaka wanda ba su da halin sayan shi kamul, a yi takarda a yarjejeniya, in lokaci ya zuba kuɗi ya biya gwamnati, wallahi abun za ku yi mamaki. Za ku ga irin noman da daga shekarar nan da an yi wannan abun a wannan shekarar, wallahi talaka ya ƙare da jiran gwamnati ta masa wani abu, saboda ya samu dama. Amma kullum muna kira, muna ta bayani, muna ta maganganu, amma ana kallon maganganun maganganun banza ne, ba su da amfani. Har ma wa'anda muke tare da su, talaka ƴan uwanmu ire-iren mu, suna ganin maganganun da muke ɓata kanmu lokaci ne muke asarar data mu muke yi, muke kiran gwamnati domin ba ta sauraron mu, ba ta damu da mu ba. To ya kamata a ce kuna jin mu, kuma mun san kuna sauraron mu. Abun da muke faɗi kuna ji, kun san abun da muke gaya muku gaskiya ne. Amma me yasa duk wanda aka ɗauke shi, aka ɗora shi, aka bashi wani mukami a cikin ƙasar mu Nijar, ya zama abun gado, ya zama abun tarihi gare ga Nijar? Duk wanda ya samu wani mukami a Nijar, sai ka iske baya sauraron kowa, ganin yake kaman shi ɗin ai dan yafi kowa ilimi ne shi yasa gwamnati ta ɗauke shi ta bashi mukami. Wannan abun shine ci baya. Ya kamata ka gane cewa na kewaye da kai da al'umma da suke kawo maka shawarwari, ku dinga sauraron shawarwarin al'umma, domin ba dan kafi kowa ilimi ba ne, ba dan kafi kowa sani ba ne yasa aka baka mukami. A an baka ne domin ka saurari al'umman da kake tare da su, da nan ga hanyar su zaka samu ilimi kai ma, kuma su ma za su karu da kai, kai ma za ka karu da su. Jama'a, ayi mun sharing ke wannan bidiyo, ayi partagen shi, ƴan uwana talakawa, ya tahi ga waɗanda muke so su ji, domin su saurara, domin su dube mu da idon rahama, su kawo mana kayan aiki. An kawo taraktar miliyan kaza, an ce za a sayar. Miye talaka, ina talaka ya ga wurin ya ga damar sayan taraktar ne? Kana so ka noma eka 10 idan da kana da hali, to in kana da wannan dan injikin, an ƙananan wannan taraktar kin, za ka yi noman wurin, ka tadda wurin, ka yi shuka. Kuma in noma ya tashi kuma ka sa shi tsakiyar kuya ka yi noma da shi. Kaga akwai bambanci da taraktar. Har yau mu ban mu da ilimi na tsara shuka yadda za mu ɗauki babban taraktar cikin gona mu yi aiki da shi. Ya kamata a duba wannan al'amari, a yi gyara, a kalli talaka da idon rahama, domin idan talaka kuka fidda shi yunwa, kuka ɗebe mai takaici, wallahi ba yanda za a yi talaka ya zo yana jin haushin gwamnati, domin ta taimake shi, kuma dole ya sanya mu gwamnatin shi albarka. Don kuma muna kira ga Lamine Zeine, shugaban gwamnati, ka duba, ku saurari al'umma, ku yi conseil des ministres, a gaggauta kawo wannan kayan aiki yadda muke gani ana kawo su ko ina. Kasuwan suna shigowa, 'yan kasuwa suna kawo su, to a taimaka ma talakawa a kawo su cikin sauƙi domin al'umma su ci, su ma su ci roman gwamnatin mai albarka.